Ya ba za ki bi mu haka.
Kin sani mu da za mu fita, kin zo kin sako babban hijabi, ka ce wata matan aure, ai kuna da kyau aka ce mu matan aure ne ko? Kuma mu da za mu je mu nemo samari, kin san ko samari ba mu da shi.
Gaskiya ni dai ba zan canza wani hijabi ba.
Ko ba za ki canja ba, amma in za ki bi mu sai dai ki bi bayan mu, amma ba za mu haɗa taku.
Gaskiya sai dai na bi bayan ku don gaskiya.
Gaskiya gaskiya. Darakta ka tare mu.
So nake karaka ni ba a nan gurin ba ne na kallo na talatalan nan. Eh, anya anya ba kai ka saka talatalan nan ba.
A ba ni ba ne fa, ina ga da su lon ai mutuna. Daga wasu fa bari mu tsaye su. Ya ƴan mata a an ba shi ba. Ba shi ba. Wace salamu alaikum. Ya gajiya? Alhamdulillah. Kafin in faɗa muku abu ne ya sa muka tsaye da ku, yana da kyau mu gabatar da sunayenmu. Wannan abokina ne wanda ake kiran shi Jawalo. Mun haɗu a America, sannan kuma mun yi digirinmu a India ne ko?
Burkina Faso.
Burkina Faso. So gaskiya mu celebrities ne. So shi ne mun gan ku kun ci wanka. To shi ne muke so da Allah ku ba mu wayan ku. Number waya in ya so ko gaisa ma mu mai.
Kin ga ƙawata, ni zan bayar da shi, ni zan bayar.
Na ga wata baki za ki bayar.
A'a, ba kar ku damu. Yanzu kin san menene, ki haƙuri, kin gane. Yanzu ba number ta, ba ni wayar ta ki yanzu sai na sa maki number ta. Idan na sa maki sai ki bata. Kin ji? Ki haƙuri Allah. Yau ga ta. Sunana BIG ki rubuta. Yau, na gode. Allah mutum na haka.
Ai da ka kula wannan malama ta farkon mari za ka sha.
Ai ga maka duk da na faɗa maka da wata ce ba ta.
Ai na ga irin ta kai dan babban minista ne mutum na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Aisha, sannu da zuwa.
Sannu, ya na kalle ki. Ne, da na kalle ki kina karatu, kuma na kalli wannan kan fatihu ne, ko kuma na kalli yau ba ranar Alhamis ne.
Kamar ya kuna so ku faɗa min kenan ba ku san Sahifa Sajjadiya ba kenan?
Sahifa ni dai na ji ana faɗa amma ban san ta ba. Muga wannan ce Sahifa, ai ni na ji ana faɗa amma ban taɓa kallon ta ba.
Ban gane ba ku taɓa ganin ta ba. Kuna almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. A ce ba ku san Sahifa Sajjadiya ba. Malam ya ce duk gidan da ba Sahifa Sajjadiya to tamkar
Kango ne.
To tamkar kango ne.
Kina nufin yanzu kenan gidan mu kango ne?
Amma na fa ba ni na faɗa ba. Malam ne ya faɗa. Kuma bacin haka akwai addu'o'i a ciki da wanda Imam Ali Zainal Abidin ya kawo, wanda ya wajaba kan kowa da kowa.
Ƙawata, ya kamata mu bazu gari mu je mu nemo Sahifa, ashe muna zaune gidan mu kango ne.
Gaskiya kan wannan.
Ai dama ina jin abin da kuke faɗa tun ɗazu. Kuma ina tafe da ku a baya zagayen da kuka yi da wannan samari. Yaran da barayin kaji da anguwa har kun ne tunanin cewa kun samu samari. Yanzu ku ba ku kai mutunci da ta samu da babban hijabi? Tsoron yi mata magana suka ji. Amma ku da yake kun sako hijabin shedan, kun ga sun kula ku ne? Ai kun ga sun kula ta ne? Amma ku kun sun tsare ku, sun gama muku kare ne. A nan barayin kaji da agwagi na cikin anguwa. Amma ku kun zo kun samu samari. Ya kamata ku gyara. Wannan hijabin da kuke gani ba hijabi sunansa ba. Kyalle sunansa.
Ya fara komawa hoto.
In za ku nemi hijabi mai kyau, ku nemi hijabi. Allah ta'ala ya wajabta muku sa hijabi. Da ku da iyayenku ba bambanci, duk abu ɗaya ne.
Shi Allah ta'ala da ya hukunci akan hijabi bai ce na budurwa da na matar aure ba, duka hijabi ya ce, ba wani bambanci. Da haka za ku gyara, ku gyara ta ku.
Yawa, wani kin ga yanzu waɗannan abubuwan da ke faruwa ko kuma abubuwan da ke taimakawa abin da ya shafi gidan nan. Ba abin da zan ce sai da Allah ya saka, saboda ba dan sun koyi waɗannan sana'o'in ba, da ban san ya za mu ba. Ga yana nan. Kai, kai, ku zo nan, ku zo nan, dama ina neman. To, daman yanzu muna magana da mamanku. To, ku ban san ya kuke so ku zama ba. Yanzu ke wannan na kai ki wajen sana'a ɗinki. Ke ma yanzu na kai ki wajen koyon ɗinki, ban san me kike so ki zama ba.
Haba baba, koyon ɗinki kuma ni nake so zama babbar 'yar kasuwa.
To, haka ake zama babbar 'yar kasuwa. To idan ba ki koyi ƙananun sana'o'i ba, ta yaya za ki zama babbar 'yar kasuwa? Yanzu kina kallo yanzu. Zai kuka ce mun za ku je wajen program, na ce ku ba ni da kuɗin mashin. Haka da kawai kuka je, amma da yanzu kuna yin wasu sana'o'in ba sai kun tambaye ni ba. Yanzu hatta program da ake yi na sister ɗin nan, na yankuna da ake ɗin nan, da ake duk bayan wata 3. Da kuna tara kuɗin ku, ai sai ku ce mu yanzu za mu tafi wajen program. Ina da shi in ƙara muku. Amma na yanzu an zo gashi an yi program ya kai yanzu so uku ko dai ba ku je ku ba. Me ya janyo wannan? Rashin ku tsaya ku dogara da kanku. Yanzu kun girma, yanzu auren ku za a yi, kuma akwai ƙannen ku. Eh? Yanzu idan aka yi auren haka nan za ku yi? Idan ba shi shi kenan ba ki wajen program ba? Za ki ta zama kenan? To dole ne ya zamana kin dogara da kanki, kuma ki taimaki gidan, ki taimaki shi mijin, kuma ki taimaki 'ya'yanki. Wannan shi ne. Amma in dai ba haka ba, to zai zamana ko za ku goge hijabi ku tafi wajen program ku je ku dawo, ko ba ku da kofi. Me aka yi kenan?
Ai gaskiya ne gida, ni ma ina ta yi musu faɗa ga nan sana'ar tarbun malam ɗin nan su kantin aya ya kamata ku fara fa. Duk da ke kama na ga kina da ƙoƙari, ai ya kamata ki mai da hankali, amma ita wannan ta ɗau ƙaryar duniya ta ɗora wa kanta.
To shi kenan baba, insha Allahu za mu gyara.
Ya kulle ka, to ku tashi, Allah muku albarka.